Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha taku mai albarka ta MB Tech. A wanda insha Allah, kamar yadda sanarwa ta gabata a title ɗin wannan bidiyo, mun nuna maka cewa za mu nuna maka yadda ake rubuta ebook ne, a ma'ana littafi waɗanda ake sawa a karanta shi a waya domin ka je ka ɗora shi akan Amazon KDP ɗinka, ka sai da shi ka samu kuɗinka. So idan kana biyan mu a cikin wannan tasha tamu, muna yin training ne na abin da ya shafi Amazon KDP. Na ɗauko muku tun daga step by step menene Amazon KDP, ta ake buɗe account a Amazon, ta ake buɗe KDP account, da yadda ake verification ɗinsa, har ma yadda ake saita a payment information, da ma yadda ake samun ake saita tax information, da kuma yadda ma za ka samu foreign account, ma'ana account ɗin da yake karɓan dala da kuma euro da dai sauransu. Duk a cikin wannan YouTube channel ɗin tamu ta MB Tech na yi maka waɗannan bidiyo daban-daban. Za ka iya zuwa ƙasan wannan bidiyon da kake kalla, duka kalli waɗannan bidiyon, sannan za ka fahimci inda muka dosa. Idan kuma already ka riga ka sani, so za mu iya ci gaba da kai lafiya ƙalau ne. Sai dai kafin mu tafi cikin bidiyon, ina mai jan hankalinka da idan yanzu ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta MB Tech, da ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan da hali kai share na wannan bidiyo yan uwanka domin su gani su ma su amfana, wanda kai ma za ka samu ladan baki ɗaya. Okay, so a wani zai tambaye ni cewa ta yaya zan rubuta, na nuna maka yadda ake buɗe Amazon account da dai sauransu, to ta yaya zan iya rubuta littafi ni da ban iya Turanci ba, ni da ban sanya ake rubuta littafi ba? So a taƙaice, idan ka kwantar da hankalinka, zan nuna maka yadda za ka rubuta wannan littafin ba tare da ka samu wata matsala ba, ba tare da kuma ka iya Turancin ba. Za a rubuta maka wannan littafin kana kallo ba tare da wata matsala ba, har ma ka iya ɗaura wannan littafin ka sai da shi ka samu kuɗinka. Okay, so ka bi mu a cikin bidiyon daga farko har ƙarshe, kada ka yi skipping wani gu domin ka fahimci ina muka dosa a cikin wannan bidiyo ɗin. Okay, so abu na farko da muke buƙata, muna buƙata aƙalla kusan application guda uku zuwa huɗu domin rubuta littafi a cikin wannan na amana shi ebook kenan. A littafi sun rabu kala-kala. Daga farko ma dai akwai littafi da suka yi ebook, wanda in ce zan nuna muku yanzu. Ebook su ne irin littattafai da ake iya karanta su a waya, ma'ana PDF ne irin wanda ake karanta su a waya haka. Littafi ne zaka rubuta shi, sannan kuma ana iya karanta shi ne a waya ko kuma a irin dai kwamfuta haka da dai sauransu. Sannan kuma akwai hard cover ko kuma in ce paperback. Paperback shine irin littafi da ake iya yin printing ɗinsa a kawo maka. Za ka rubuta littafin, amma duk wanda ya siya za a yi printing ɗin littafin ne sai a kai masa shi, kamar yadda kake ganin littafai na makaranta kana rubuta, ko na physics ko na chemistry, na su web development ko wani abu makamancin wannan. So shi ake kira paperback. Sannan kuma akwai hard cover. Hard cover kuma shine irin littafi wanda za ka gani mai bango sosai. Yanzu zan baka misali, idan ka duba Alƙur'ani mai girma, za ka ga page bangonsa za ka gan shi yana da kauri da ƙarfi sosai, wanda ko lanƙwasa kai zai wahala ya karye. To waɗannan su ake cewa paper hard cover. So waɗannan su ne a taƙaice bambancin wannan littattafai. Sannan kuma idan ka shiga cikin list ɗin na littattafai, akwai littattafai kala-kala, kamar irin su coloring book. Akwai irin coloring book, littafi ne da suka shafi irin na design, zane-zane haka na fulawowi, na irin su dragon, irin su abubuwa dai da aka iya irin su kamar yara ko kuma princess ko kuma wani abu makamancin wannan. Wanda yanzu zamu je cikin Amazon sai in nuna maka waɗannan littattafan, bambancin su da suke. Bari mu shiga cikin Amazon. Bayan mun searching Amazon bestseller, sai mu danna Kindle bestseller store. Gashi nan, za mu shiga cikinsa. Bari mu jira sai ya buɗe mana. Za ka ga irin waɗannan littattafan. To yanzu idan ka duba, littattafai ne waɗannan, ga su nan, kun su nan, littattafai ne waɗannan, Iron Flame. So waɗannan kun su littattafai ne, ga su nan. So kun ga waɗannan littattafan da kuke gani, to littafi ne waɗanda ake iya karanta su a waya, kuma za a iya printing ɗinsu a kai maka. Littafi ne da ake iya karanta su a waya. Yanzu kun gan su na waɗannan kenan. Yanzu misali bari mu yi muku searching na coloring books. Searching coloring Kun ga, to ga mun searching ɗin coloring books. To coloring books sun rabu su ma kala kala, akwai na adults, akwai na kids, akwai na children da sauran, ga sunan kala kala, na women's, na men's da su waye, ga sunan kala kala. So yanzu mu da sai mu ɗauki adult coloring book for women, sai mu clicking akan shi. To sai mu jira zai buɗe mana, za mu ga example of coloring books. So idan ka duba yanzu za ka ga waɗannan, idan ka duba ɗawisu ne aiko. To gashi nan an yi shi Na an yi masa coloring book ɗinsa. Sannan idan ka duba za ka ga fulawoyi na abubuwa kala kala ne. Idan muka yi ƙasa, bari mu yi ƙasa sosai, za ka gani ga su nan wa'annan, kun gan su nan, a coloring books ne waɗannan gaba ɗayan su. Yanzu wannan bari mu taɓa shi kai, sai mu shiga kan shi kamar haka, sai mu jira zai buɗe mana kamar yadda kake gani. Ok, gashi nan yana buɗe mana kamar yadda kake gani. Ok, so kamar yadda kuka gani, gashi nan yanzu littafin nan ya buɗe mana. Kuma idan kuka duba za ka ga littafin nan ana cinikin shi sosai sosai. Idan ka duba iya mutanen da suka yi rating ɗin wannan application, wannan littafin, akalla sun kai mutum 1,613 waɗanda suka yi rating ɗin wannan littafin kenan, ma'ana waɗanda sun siya kuma suka zo suka yaba littafin bayan sun siya, akalla kusan mutum 1,613. Idan ka duba sannan za ka ga price ɗin littafin, za ku ga yana fara daga $6 ne, 5.99 cent shine $6 kenan. In ka duba za ka ga gashi nan akalla kuma nan kusan shipping menene kaza kaza da sauran information ne za ka iya gani. So idan ka duba za ka ga gashi nan yanda yake. Kun ganta nan wannan fulawan, to shi irin waɗannan fulawowin su ne a ciki. Wannan ita ake cewa a book cover, wai ita ce cover wanda duk wani littafi yana da book cover ɗinsa. So idan muka zo nan muka taɓa kan wannan, za mu ga yanda littafin yake. So waɗannan idan ka duba yanzu waɗannan su ne a ciki. Bari mu buɗe su. Waɗannan su ne irin coloring ɗin book ɗin da suke ciki, kun gane? Waɗannan fulawowin su ne a cikin wannan littafin da kuke gani kamar haka. So irin su ne a cikinsa, shine ake cewa book cover, wanda mai siya idan ya zo sai ya duba waɗannan abubuwan, sannan zai duba cewa eh, ya kamata in sa littafin nan ko kuma ba irin shi nake nema ba. To waɗannan su ne example na abubuwan da suke cikin wannan littafin. To don haka idan mutum ya tsaya ya duba ya gani sun burge shi a waɗannan fulawowin, to kawai sai ya danna a kai sai ya siya. Yawanci wannan mata ne suke siyan shi, kun san mata ne masu amfani da flowers da dai sauransu. Okay, so yanzu bari mu shiga wannan shine coloring books na gaya muku. So a taƙaice haka za ka yi duk wani irin littafi da kake so za ka rubuta, za ka zo ka searching ɗin irin shi ne, sai ka ga example ya aka yi su wa'annan suka rubuta nasu littafin, ta ya suka rubuta nasu littafin, wanda ya kamata ka yi research ne kafin ka rubuta kowane irin littafi. Ka yi research ka tabbatar wani littafin ana sayan shi a kasuwa, sannan sai ka zo ka rubuta shi kai ma domin ka samu naka a cinikin. So yanzu sannan sai mu je mu rubuta, kamar za mu rubuta journal notebook. So idan muka searching ɗin journal, okay, sorry, na sa muka searching ɗin notebooks, su ma za su ba mu notebook kala-kala waɗanda ake rubutawa a cikin Amazon. Kun gan su nan, waɗannan su ne notebooks, littattafai waɗanda ake iya rubutu da su, rubutu waɗanda kake littafin ka irin na makaranta, wanda kake yi na makaranta, kake iya zuwa ka yi rubutu a jikinsa, ka yi copy ɗin note ɗinka da dai sauransu, su ake cewa notebook. Na san kowa ya san da waɗannan, su ne notebook. So waɗannan ga su nan kala-kala ne su ma littattafan. Idan ka duba su ma za ka ga ana cinikin su sosai. Yanzu idan ka duba wannan, za ka ga cewa akalla kusan mutum 35,603 ne suka yi masa rating. Rating ɗin kuma mai kyau, 5 5 suka bashi. Ka gani? So waɗannan kaga ya tabbata maka da wannan littafin ana sayin sosai a kasuwa, don haka zaka iya rubuta irinsa idan ka so kai ma. So duk zan nuna maka yadda ake rubuta irin wannan littafin. To za a taƙaice dai waɗannan su ne irin kalar littafan da ake iya rubutawa a Amazon KDP domin a siya. To don haka sai ka yi research ka ga wani irin littafi ya kamata ka rubuta kafin ka zo ka rubuta wannan littafin. So yanzu abin da zai faru shine zaka tambaye ni cewa da me da me nake buƙata wajen rubuta ebooks ɗina. Ebooks ɗina, kamar yadda na gaya muku, ebooks littafi da ake iya karanta shi a waya. Idan mutum ya siya za a tura masa shine kawai zai iya karanta shi a waya, ba printing one ba. Sannan akwai paperback wanda shine za a iya printing a kai masa. Sannan akwai kuma hard cover wanda shine mai wannan da na gaya muku yake original one, cover ɗinsa take da ƙauri sosai, take da ƙarfi. So za ka tambaye ni ta zan rubuta wannan littafin ba tare da cikin wata rikicewa ko kuma irin ka gane ai. So zan nuna maka hanyar da zaka bi ka rubuta wannan littafin lafiya ƙalau ne. AI ne zai rubuta maka wannan littafin, ba kai zaka rubuta shi da kanka ba. Kai kawai umarni zaka ba shi ka ce ina so ka rubuta min littafi akan kaza. Kawai wannan AI din zai rubuta maka littafin nan complete, ka yi copy din shi, ka je ka yi formatting din shi, sai ka je ka ɗora shi akan Amazon ɗinka. Bayan ka sa mai cover kenan, sai ka je ka fara sai da shi. Okay, so yanzu zaka ce da me da me muke buƙata? Da farko dai muna buƙatan Microsoft Word, MS Word kenan. Gashi ina da MS Word ɗina, kun ganta.
Ga ina da MS Word. Idan kuma da waya kake amfani, zaka iya amfani da Google Doc ko kuma PDF ɗinka da kake amfani da shi. Zaka buɗe sabon PDF ko Google Doc ko kuma dai ita MS Word idan da kwamfuta kake amfani kenan. Wanda idan mun je AI ya rubuta mana littafin a ciki, zamu zo mu post ɗin wannan rubutun da ya mana. Sannan kuma abu na biyu shine muna buƙatar Quillbot. Quillbot shine paraphrasing tool ne. Paraphrasing shine yanda idan AI ya rubuta mana littafin, ko kuma abu na biyu da muke buƙata shine da tsallake muku shine ChatGPT. ChatGPT, wannan shine ChatGPT. Idan muka shiga cikin sa kamar haka, bari mu jira sai ya buɗe mana domin in nuna muku menene shi ChatGPT, sannan kuma da ya za mu yi amfani da ChatGPT wanda shine zai mana aikin gaba ɗaya. So idan naka shiga cikin ga ChatGPT nan, sai mu danna akai. Idan ka shiga wajen searching kana ka rubuta ChatGPT ko kuma ka rubuta chat.openai.com, za ka ga ya kawo ka fuska da za ka je ka yi rijista ne kai tsaye kai, tunda kai baka yi rijista ba. Ni already ina da account da shi, don haka rijistan ba wani wahala ce da shi ba. Kamar yadda kake iya buɗe Facebook, kawai email address ne da password zaka sa, shikenan zai wuce da kai lafiya kalau cikin application din. So kamar yadda kake gani a wannan shine cikin ChatGPT yadda zai kawo ka. So zaka tambaye ni ta zaka rubuta, ta zaka bashi umarni ya aiki. So wannan shine ChatGPT ba. So sannan muna buƙatar abu na uku shine za mu je a paraphrasing tool. Paraphrasing shine idan ChatGPT ya rubuta mana littafi, saboda tsoron copyright, ka san ChatGPT kamar Google ne, so za mu iya zuwa mu yi copy ɗin aikin wani mu je mu posting, wanda hakan zai ba mu matsala a cikin Amazon ɗinmu. Za su iya ganowa cewa mun copy ɗin littafin wani ne muka je muka sai da shi, to za su iya rufe mana account da dai sauransu. To za ka iya amfani da wannan paraphrasing tool ɗin wanda zai maka paraphrasing, ma'ana zai sake rewriting ɗin wannan rubutun. Bayan ya maka shi, zai canza maka turancin ne kai tsaye. Idan ka ɗauko sutura kaza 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 kana bayani, to shi kuma zai canza maka turancin ne, amma kuma ma'anar ɗaya ce da wancan. To shine aka cewa Quillbot. Quillbot kamar yadda kuke gani gashi nan, in ka zo ka rubuta Quillbot, za ka ga zai kai ka cikin Quillbot kai tsaye. Wannan shine ake kira Quillbot kamar yadda kuke gani gashi nan. Za ka ga logon shi nan a nan gurin, gashi nan a nan gurin daga gefe inda cursor ɗina yake ɗin nan, za ka ga wannan shine Quillbot. So amma fa tools ne, ka san yawancin su irin wannan tools na sayarwa ne, amma ana iya samun su a free. To ina fatan kun fahimta. To don haka ni ina da nawa already, lafiya kalau ne. So yanzu abin da zai faru shine bayan ka mallaki waɗannan abubuwan, to zaka ce mun to ta yaya zan yi amfani da su? To abin da ya faru shine zaka zo cikin ChatGPT ɗinka kamar haka, sai mu zo wajen nan, nan gashi nan, nan gurin shine inda zaka yi rubutu, inda cursor ɗina yake da ƙasa, zaka gani inda aka sa message ChatGPT. To sai ka zo sai ka rubuta, misali baka san sunan littafin, idan ka san sunan littafin ka, kawai kai tsaye zaka yi posting ɗin sunan littafin ne, ka ce masa ya rubuta maka topic akan wannan. So yanzu mu ɗauka cewa kai baka san littafin da zaka rubuta ba. Yanzu misali za mu ɗauka cewa kana so ka yi rubutu ne akan website development ko, right? So muna so mu yi rubutu ne akan website development. Za mu tambayi ChatGPT, "Give me 10 ebooks topics about web development." So sai mu danna akan enter. So da mun danna akan enter, zai lissafa mana a sunan littafin da za mu iya amfani da su aƙalla guda 10 kamar yadda muka sa. Idan guda 50 ka sa, zai rubuta maka guda 50. Idan guda 100 100 ka sa, zai rubuta maka guda 100 sunan topic wanda za ka iya amfani da shi, ma'ana sunan littafai kenan. Sai kun ga ya ce mana gashi nan ya gama rubuta mana su kai tsaye. Ko gani a cikin in seconds ya rubuta mana sunan topics aƙalla guda 10 waɗanda za mu iya amfani da su a wajen rubuta littafi ɗinmu. So yanzu mu ɗauka cewa ga na farko nan, responsive web design essentials. Kun gan su nan, sunan littafi ne wannan aka bamu. Sannan modern JavaScript, a deep dive into ES6 plus features. Kaga shi ma sunan littafi ne wannan guda aka bamu. Accessibility, designing for inclusivity da waye da sauransu, duk ga su nan turanci ne dai gashi zaka tsaya ka ta karantawa, sai ka zaɓi wanne ya dace da abin da kake so ka rubuta domin ka yi amfani da shi. Let's say za mu ɗauki na farkon nan, gashi nan wannan na farko shine, sai mu danne haka.
Sai mu copy ɗin shi. Iya nan za mu yi copy. Kun gan shi nan? To sai mu danna alamar copy ɗin nan, mu yi right click, sai mu copy ɗinsa. To sai mu zo mu ƙara yin pasting ɗinsa a nan. Sai mu zo mu tambayi ChatGPT cewa generate a subtitle for this book. Sai mu sa alamar comma, sai mu zo mu danna Control B, sai mu pasting ɗin sunan littafin mu kai tsaye, sai mu danna alamar enter. So da mun danna alamar enter, zai ba mu subtitle akan wannan littafin namu kai tsaye. Ina fatan kun fahimta. To bari mu yi ƙasa, za mu ga gashi nan ya ba mu subtitle ɗin mu. Kun gan shi nan, subtitle ɗin da ya ba mu, "Mastering Cross Device Capability and User Experience for Modern Website Development." To sai mu zo a yanzu mun yi dama muna da sunan littafin mu already ko? To sai mu dawo cikin Microsoft Word, sai mu zo mu yi pasting ɗin wannan sunan littafin namu kai tsaye. Za mu danna right click, sai mu danna alamar paste. To mun yi pasting, gashi nan. To za mu zo mu sa shi ya zama, mu yi highlighting ɗin shi haka, sai mu danna shi ya zama bold. Sannan sai mu zo mu ƙara size ɗinsa haka ya zama babba, big one sosai, yadda zai fito mana ko. So right, mun sa 26 26. Idan kuka ga sunan littafin mu ya fito, wannan shine sunan littafin mu kamar yadda kake gani a haka. So sai mu zo mu danna enter, sai mu zo mu copy ɗin subtitle ɗin mu da aka ba mu a cikin littafin mu ko. To wannan shine subtitle ɗin da ChatGPT ya ba mu. Sai mu zo mu copy ɗin shi haka, shi ma kamar yadda muka copy ɗin wancan sunan. Sai mu je sai mu danna right click, sai mu copy, sai mu koma cikin MS Word ɗinmu, sai mu je mu pasting, mu right click, sai mu zo mu danna A ɗin nan, za ta yi mana pasting. Kamar yadda kake gani, wannan shine subtitle ɗinmu na shi wannan abu. Lafiya ƙalau ne, ya fito shi ma a yanda yake. Ok, so bari mu yi haka, sai mu zo mu sa shi a center. Yawa, mun sa shi a center kamar yadda kake gani. So kamar haka kenan. Shi ma wannan za mu yi highlighting ɗin shi again, mu ƙara masa dai, mu sa shi a center kamar yadda kake gani. So bayan mun sa shi a center, abin da yake shine, bari, let's say, yawa, so let's say haka yayi. To wannan a taƙaice shine a yanda za mu yi mun samu sunan littafin mu gashi nan, Responsive Web Design da Essential. Sannan mun samu Mastering Cross Device menene capability and user experience for modern web development. To shine a wannan subtitle ɗinmu. Subtitle, wannan shine sunan littafi, wannan shine sunan littafi, sannan kuma wannan shine subtitle na wannan littafin, abin da littafin ya kunsa kenan. Kun gane ba? So a taƙaice, sai kuma abin da zamu shine, sai mu zo nan, sai ka zo ka rubuta sunanka a matsayinka na mai rubuta littafi. Za mu sa misali by MB Tech. For instance, wannan shine sunana na author ɗina ko. To sai mu zo nan gurin, sai mu yi enter. So sai mu bar shi a haka. Let's say wannan za mu mai ita da big one, MB Tech. So a ce wannan shine, to wannan zai zama shine sunan littafin mu da kuma ma'ana za mu zama wannan shine sunan littafin mu, wannan shine subtitle ɗin littafin mu, sannan kuma wannan shine sunan author ɗin da ya rubuta na littafin. So yanzu abin da zai faru shine za mu je mu shiga insert, sai mu je mu yi page break. So kun ga ya ƙara buɗe mana wani page na daban. So abin da zai faru yanzu shine sai mu zo mu dawo cikin Chat GPT ɗinmu kamar yadda kake gani. Sai mu zo mu ce mana a Chat GPT ɗin nan ya ba mu suna, ya ba mu table of content kenan ko. Sai mu ce write, sorry, write a table of content for this book. Sai mu sa alamar comma, sai mu zo sai mu yi danna enter. Sorry, ba wannan za mu sa ba, wannan subtitle ne, na manta ban yi copy ɗin sunan littafin ba. Sunan littafin nan sa, ba subtitle ɗinsa ba.
Sai mu yi na wannan ne sunan littafin mu ko Responsive Web Development Essential. Sai mu copy ɗin shi, zan zo nan gurin sai na yi pasting ɗin shi a nan gurin kamar yadda na faɗa. To sai mu zo mu danna alamar enter. To zai mu ja zai ba mu aƙalla tun daga introduction zai ba mu complete komai da komai. Bari ku gani, wannan shine kaɗan daga cikin ta aikin Chat GPT. Ai Chat GPT ne ba abin da ba zai maka ba,
Komai kake so zai maka shi for free. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ba mu akalla chapter guda 12 waɗanda za mu yi amfani da su a cikin wannan littafi namu. Chapter 12 ya ba mu a cikin wannan littafin za mu yi amfani da su. Ok, to yanzu abin da zai faru shine bara sai mu copy ɗinsu, sai mu je mu yi pasting.
Ok, so yanzu abin da za mu yi shine sai mu zo mu yi highlighting daga nan, daga kan wannan introduction ɗin na farkon nan, sai mu zo mu yi highlighting ɗin shi haka, sai mu copy ɗin shi baki ɗaya. So bari mu danna, sai mu copy ɗin shi gaba ɗaya. Yawwa, to mun yi copy ɗin shi haka, mun yi highlighting ɗinsa, sai mu danna alamar right click, sai mu copy ɗin shi. To sai mu dawo cikin MS Word ɗinmu, sai mu zo mu yi pasting ɗin shi kamar yadda muka yi pasting ɗin waɗancan, shi ma sai mu yi pasting ɗin shi kamar haka. Za ku ga shi ya ba mana kusan peji wajen nawa ya ba mu shi. So abin da zai faru shine yanzu gashi nan mun samu introduction ɗinmu, sai mu zo mu bashi peji guda. Abin da za mu yi nan, sai mu zo mu taɓa kan nan gurin, sai mu bashi pejinsa. Shi wannan introduction ɗin mu bashi pejinsa mai zaman kansa. Sai mu zo mu danna page break, page break, sai mu bashi. Kun ga mun bashi pejinsa shi kaɗai introduction. Sai mu zo nan shi ma chapter 1 ɗin nan, ita ma sai mu zo sai mu bata pejinta chapter 1, shi ma sai mu zo sai mu bashi page. Bari mu rarraba su baki ɗaya. Shi ma sai mu zo mu sa page break. Kun ga shi ma mun bashi pejinsa ko? To haka za mu bi su one by one gaba ɗayan su, kowanne mu bashi pejinsa daban, kowace chapter mu bata pejinta daban, kowane chapter mu bashi pejinsa daban. Haka za mu yi baki ɗaya. So shi ma wannan sai mu zo mu bashi page break, shi ma ya bamu. Sai mu zo shi ma chapter, sorry, chapter 2 point, 2 point wannan ba haka yake ba, sai mun dawo baya, an yi mistake. Chapter 1, bari mu koma tun daga introduction, sai mun sa introduction, understanding 1.1, 1.3, waye kaza kaza kaza. Sai mu zo kowanne sai mu bashi, let's say yadda za ku ma fahimci abun cikin sauƙi. Bari mu dawo baya haka, sai mu zo abin da za mu yi kawai nan gurin, sai mu rinƙa ba da space. Mun fahimci muka ce chapter 1 introduction shine a matsayin suka ba mu a chapter 1 ɗin mu ko. So mu mun cire mun bari introduction normal, sai mu zo a kan 1.1, shi understanding responsive web design ɗin nan. Kun ga sai mu zo kan shi, sai mu danna enter, mu ƙara danna enter kamar haka. Sai mu zo nan shi ma, sai mu zo shi ma ƙarshen rubutun, sai mu sa abun mu, sai mu danna enter, sai mu ƙara danna enter. Sai mu zo shi ma wannan ƙarshen sa, ƙarshen kowane rubutu in muka je sai mu danna enter, enter kawai za mu rinƙa danna haka. Kun gani? To kun ga mun ba da space akan kowanne. So abin da zai faru yanzu shine idan ka bi shi ka gama gaba ɗaya, wani ba so nake rubuta wannan littafin ba, ina so in baka misali ne kawai. Wannan littafin ba so nake rubuta shi ba, kawai da yadda ka ga daɗin haka zaka yi kowanne ka bi shi ka rarraba shi step by step, yanda zaka ji daɗin rubutunka ba tare da ka samu wata matsala ko hargitsewa ba. Ina fatan ka fahimta. Bayan ka rarraba su haka kowanne peji peji daban, sai ka zo ka fara daga farko. Ba shine introduction ba, farko shine introduction ɗinmu. To sai mu yi highlighting ɗin introduction, sai mu je mu copy ɗinsa haka, sai mu koma cikin Chat GPT ɗinmu kamar haka, sai mu zo mu sa masa introduction, sai mu yi pasting introduction ɗinmu kamar haka. Kar ka damu, kana sa introduction ko kai tsaye ka danna enter, Chat GPT zai baka introduction na wannan abin da kake gani lafiya ƙalau ba tare da ka samu wata matsala ba. So bari mu yi ƙasa, za mu ga introduction ɗinmu nan an bamu. Kun gan shi nan? Kamar yadda na faɗa, kun gani gashi ya bamu introduction ɗinmu. Ya bamu ma tun daga one, understanding responsive web development, fundamental responsive design, CSS techniques and responsive Waye, ga su nan, kun gan su nan, ya ba mu su. Idan muka dawo cikin nan, kun gan su nan, waɗannan su ne abubuwan understanding responsive web development, important of course device and capability. Kun gan su nan. To wannan shine introduction ɗin da ya bamu. To sai mu zo mu yi copy ɗin introduction ɗin mu. Ina fatan kun fahimta. So bari mu zo da nan gurin, sai mu dawo sai mu copy na introduction ɗin mutum daga farko. Za ku ga wannan bidiyon yayin tsayi saboda kun ga abubuwan ne da yawa, dole sai ya bidiyon yayi tsayi an dai kana so a ka fahimci abin yadda ya kamata. So sai mu zo mu copy ɗin shi. So sai mu copy ɗin iya nan gurin, sai mu zanna alamar copy, sai mu zo nan gurin sai mu yi pasting ɗinsa, sai mu zo mu danna nan gurin haka, sai mu zo sai mu yi pasting ɗin shi kamar haka. So kun ga shikenan, mun riga mun samu a littafin mu cikin sauƙi, ya ba mu wannan abin lafiya ƙalau ne. So abin da zai faru, sai ka ƙara komawa ka ɗauki step na biyu, shi ma sai ka rubuta shi, ka ɗauki na uku ka rubuta shi, ka ɗauki na huɗu ka rubuta shi. Haka za ka yi ta yi step by step, ka rinƙa bi. Yanzu sai mu ɗauki 1.1 ɗin nan shi ma, kun gan shi nan, shi dama already an riga an ba mu shi ma a can. Idan muka koma baya, za ku ga daga nan understanding responsive web development, kun gan shi nan an ba mu shi. To amma a nan sai suka saka mana shi a 1.1, kun gane? So yanzu nan introduction ne suka ba mu, introduction suka ba mu, kun gane ba? Important of cross menene capability waye waye, kun ga su nan duk ga su nan an ba mu su 1 2, ga 2 nan, nan shine 2, sannan wannan shine 3, kun gan su nan. To a sai mu tako ƙasa, tunda sun ba mu su a nan gurin, kun ga kenan that mean ba mu buƙatar su a nan. Bari mu ga akan wanne suka tsaya mana, sai mu ci gaba da kan shi. Number 3 ko suka tsaya mana, number 3 ne ko number 3, 3 suka tsaya mana. CSS techniques for responsiveness, CSS techniques of responsiveness. To shi suka tsaya mana a kai. To yanzu abin da zai faru, kun ga ba mu buƙatar wannan, ba mu buƙatar wannan, sai mu cire shi, sai mu danna cut. Shi ma wannan ba ma son shi, sai mu danna cut mu cire shi. Evaluation of why something like, kun gane, ga su nan. To sai mu zo mu sa misali a ce yanzu wannan shine ci gaban a shi abun mu. To sai mu zo mu taɓa da kan shi, sai mu zo mu haka, sai mu copy, sai mu yi copy ɗin shi shi ma haka. Sai mu da bayan mun yi copy ɗinsa kamar haka, to sai mu koma cikin chat GPT ɗinmu, sai mu zo sai mu ƙara yin pasting ɗin shi shi ma haka, sai mu pasting, ga pasting nan mun yi. To sai mu danna enter. So za mu ja chat GPT zai rubuta mana amsar wannan question ɗin, chapter ɗin. Okay, gashi nan yana rubuta mana kamar yadda kake gani, gashi nan yana rubuta mana. Mun gan shi nan, gashi nan ya ma gama rubuta mana shi completely. Kuma yadda kake gani yanzu gashi nan, wannan shine abin da muka ɗauko. Kun gan shi nan, gashi nan tun daga farko har ƙarshe, gashi nan kun gani. So yanzu abin da zai faru shi ma sai mu danna copy ɗin shi. Ina zuwa na ga 1 chapter 2 ne. The user fundamental. Okay, sorry. Okay, to yanzu idan ka gani gashi nan sun ba mu chapter 1, sai mu ɗauka haka, sai mu danna copy ɗin shi. Ga chapter 2 nan a cikinsa, sai mu copy ɗin shi shi ma gaba ɗaya, sai mu iya nan za mu copy iya nan gurin, banda na ƙasan nan, sai mu copy, sai mu je mu pasting, sai mu zo ƙasan wannan sai mu pasting ɗin shi a wajen. Sorry, mu tafi paste, ba shi page mai zaman kansa. Okay, so yanzu gashi nan a nan gurin, sai mu zo nan gurin sai mu pasting ɗin shi. Sorry, na je na shiga shaida. Abin da zai faɓa Yauwa, to sai mu zo mu pasting ɗin shi kamar yadda kake gani. To gashi mun yi pasting ɗin shi. To a taƙaice haka za ka yi rinƙa bi step by step haka gama rubutunka. Step by step ka dinga ɗaukan kowace sadara har sai ka zo ƙarshe, shine aka ce conclusion ɗin nan. Conclusion shine na ƙarshe. So haka za ka rinƙa bi step by step har ka gama rubutun littafinka. Saboda idan na ce zan tsaya rubuta maka littafin nan tun daga farko har ƙarshe, kaga abubuwan da yawa. Chapter da yawa zai ɗaukan kusan awa 2 wataƙila muna yi. To kaga abubuwan da yawa. To don haka dai daman nuni ne a nuna maka yadda ake yi amfani da Chat GPT. Kaga yanzu dai a nan gurin babu kalma ɗaya da na rubuta a karan kaina a cikin wannan duk rubutun nan gaba ɗayan su. Tun daga introduction har zuwa chapter 2 ɗin nan. Ba abin da na rubuta da kaina, duk Chat GPT ne ya rubuta min shi. Kawai question zaka bashi, kana bashi question zai amsa maka, kai copy ka zo kai pasting. Kai copy ka zo kai pasting. A bidiyon mu na gaba zan nuna maka yadda ake amfani da Quillbot wajen yin paraphrasing ɗin wa'innan rubutun da kai gaba ɗayan su. Kun ga dai yanzu nan a misali ma zan iya ce maka, misali a ce wannan complete littafi ne na gama rubuta shi, kun gani. So amma dai kaga tunda ba complete ba ne, amma dai an ka duba a yanayin sa za ka ga cewa littafi ne gashi nan ake rubutawa, gashi nan kana gani, kun gani, gashi nan lafiya ƙalau. So wannan shine a taƙaice yadda ake rubuta ebook littafi a cikin shi wannan Chat GPT ɗin. So a bidiyon mu na gaba zan nuna maka yadda ake amfani da Quillbot, sannan kuma zan nuna maka yadda ake amfani da ake rubuta coloring book, zan nuna maka yadda ake rubuta journal, notebook, ma'ana notebook ne wanda muke zuwa makaranta da shi. Zan nuna maka yadda ake rubuta irin wannan littafin har ma a yi masa cover, sannan a je a kai shi kasuwa a siyar lafiya ƙalau ne ba tare da wata matsala ba. So sai mun haɗu a cikin bidiyo na gaba. Kada ka manta da yin share na wannan bidiyo da yin liking. Na gode.